Mu bi a hankali, mu yi haƙuri da rayuwa. Idan kana neman dukiya, wani yana nan a kwance, wallahi lafiya yake nema. Idan kana neman lafiya, ka sani wani yanzu haka yana nan a kwance ya mutu. Duk lokacin da aka gina sabon gida, to mu sani cewa an gina fa sabon kabari a wani gun. Ana nan ana jana'iza, za a sa wani. A duk lokacin da za mu kwashi abinci mu zubar a shara, mu tuna akwai inda suka kwana ba su ci ba, ba su sha ba. Wasu suna nan suna neman wannan raguwan abincin nan ba su samu ba. A duk lokacin da wani ya yi murmushi, ya tuna wani yana nan ya kwana da baƙin ciki, kuka yake yi. Wasu na murnar haihuwa, wasu na nan na murnar nasu ya mutu. Wasu kuwa sun shekara da baƙin ciki ba su ma samu cikin ba, balle su haihu. Duk lokacin da ka yi fitsari ko ka sha ruwa, ka sani cewa akwai wasu da yawa a asibiti, fitsarin ma sai an sa musu abu suke yi, ruwan ma sai da aka sa musu wani abu ta hanci yadda za a maƙogwaronsu tukuna ake ba su suna sha. Duk yanayin da muka samu kanmu, mu gode Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah.